Dilalatu asma'illahi ta'ala ala zatihi wa sifatihi takunu bil mutabaqati wa bit tadammun wa bil iltizami. Na'am, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تبارك وتعالى: تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Tabara kasmu, tabaraka kasmu, tabaraka, asalin kalman tabara yana nufin asubutu wa dawam, subutu shay'i wa dawamuhu, abu ya shiga guri ya zauna ya kuma damuwa dindindin. Shi yasa aka ce Allah ya maka albarka, ana nufin duk abin da ka samu Allah ya dawamar da shi kuma ya yawaita shi kuma ya sa masa albarka. Shine ma'anan albarka. To albarka duka ta Allah ce. Allah ya wasafa kansa guri 11 Alqur'ani da tabaraka, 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 tabaraka. Tabaraka allazi bi yadihi mulku, tabaraka nazzala furqana ala abdi, tabaraka ismu rabbika, tabaraka allazi bi yadihi mulku wa ala kulli shay'in qadir, tabaraka in sha'a ja'ala laka. Gashi nan da yawa Alqur'ani. Tabarakallahu ahsanul khaliq, tabarakallahu rabbul alamin. Shine Allah, shine mai albarka, shi yake saukar da albarka abu. In abu Allah ya sa abu albarka sai ya albarka. Shi yasa ake samun mutum mai albarka, ana samun guri mai albarka, ana samun zamani mai albarka, ana samun magana mai albarka. Ko magana mai albarka shine wacce zaka faɗi ɗaya a baka dubunnai ba iyaka. Akwai wani zikiri mai albarka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce in ka ce la ilaha illallah Allahu akbar, la ilaha illallah wahda, la ilaha illallah la sharika la, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah. Kun ga kalmar shahada ce guda biyar, kowace kuma aka ƙara mata wani take ga Allah. Yace to in kana faɗan wannan, da ka faɗi na farko Allah zai ce gaskiya ka faɗa, in ka nabi ya ce haka ne, in ka faɗi ya ce yayi, har zo na ƙarshe ce kai na yafe maka. Ko irin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, kaga magana ce mai albarka, zaka yi kaɗan amma kuma ladanta kalimatani khafifatani alal lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kamar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ɗaya Allah ya ma 10, ya maka 100, ya baka lada 10, ya yafe ba zunubi 10, ɗaukaka daraja 10. Kaga abu mai albarka kenan. Ka karanta Qur'ani harafi ɗaya baka lada 10, kaga albarka kenan. Tace magana mai albarka. Guri mai albarka kamar Makka da Madina, guri ne mai albarka. In ka je Maka kai azahar, sai a rubuta maka azahar ta shekara 55 da wata 6 da kwana 20. In kai la'asar a rubuta maka ta shekara 55 da wata 6 da kwana 20. In kai la'asar haka, in kai magariba, in kai isha haka. To in ka wuni a harami kai salloli biyar a harami, ka samu ladan shekara 240. Don ba albarka guri ba, me zai kawo wannan? Saboda kowanne 100,000 za a baka. Sallah 100,000 ita ce daidai da shekara 55 da wata 6 da kwana 20. So ba za idan mutum ya yi sallah ɗaya a harami, sai ka yi shekara 55 da wata 6 da kwana 20 a Najeriya sannan za ka kamo shi. Kaga albarkar guri kenan. In mutum ya shiga Madina, to ya shiga guri mai albarka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, duk abin da Annabi Ibrahim ya roƙa maka ka ninka wa Madina irinsa sau biyu. Guraren da ake ziyara wanda shari'a ta yarda da su guri biyar ne a Madina, kamar yadda wannan babban malam Abdul Muhsin Al-Abbad ya faɗa cikin littafinsa na Fadlu Ziyarati Madina. Ya kawo gurare guda biyar waɗanda su ne na shari'a, ragowar duk na tarihi ne. Akwai makwancai uku, akwai masallatai biyu. Masallatai biyu shine masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da masallacin Quba. Idan ka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama kai sallah raka'a biyu, za ta koma 1000. Komai kai a masallacin Annabi zai koma 1000. In ka je masallacin a wannan Quba kai sallah raka'a biyu, za a baka ladan kayi umara saboda albarka gurin. Ga kuma ziyara, ka kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ziyara, kai masa sallama, Abubakar kai masa sallama, Umar kai masa sallama, ka je Baqi'a kai musu sahabbai sallama, ka je Uhud kai musu sallama. Duk waɗannan da kai musu sallama nan gabaki ɗaya da kace musu assalamu alaikum ahla diyar qaumi wa inna insha Allah bikum lalahiqun, duk sallama da kai musu nan sai Allah ya ƙirga adadin su gaba ɗaya baka lada. Shine albarkar me? Albarkar guri. Albarkar zamani kamar bayan la'asar ranar Juma'a. Idan kai sa'a ka roki Allah a gurin kuma ka dace da lokacin, Allah zai biya maka duk buƙatar da kake nema in dai ta alheri ce. Kaga albarkar me? Zamani. Daren Lailatul Qadari, Shi kadai ya fi shekara 83 da wata 6. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Alf shahrin ba za ka yi alf shahr a duniya ba sai ka shekara 83 da wata 6. Sannan za ka yi alf shahr. Za ka ga in ba irin ku ba ai kusa alf shahr. Alf shahr. Alf shahr. To kaga dare ɗaya a ce daren ba fa duka ranar ba, laila. Da ka banda rana daga magariba dai Lailatul Qadr yake farawa zuwa keto alfijir. Da wasu ɗauka Lailatul Qadr tsakar dare ne. Rana na faɗuwa an shiga Lailatul Qadr a karmakal. Saboda laila yana farawa daga faduwar rana yana karewa da keto alfijir. To sai ya ce Lailatul Qadri khairun. Ba sai an sha ruwa dare dare ba shi ake shan ruwa ba. Kaga faduwar rana shine dare. Summa atimmu siyama ila laili. Kaga Allah ya kira lokacin shan ruwa da dare. Sai kuma ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. To karatun Qur'ani ne, sallah ne, duk wani abu da zaka yi na alheri a lokacin in Allah ya karɓa ya fi kai irin wannan abu. In sallah ce ya fi tunda dare ai ba azumi dama shi Lailatul Qadr bai shigo lokacin da ake cikin azumi ba. Sai rana ta faɗi, rana ta faɗi an ƙare azumi. Da haka cikin dare ba azumi ake ba. To mace ibada ake tsakar dare? Mafi girman ibadar dare shine qiyamul laili. Mafi girman ibadar dare shine karatun Qur'ani. Mafi girman ibadar dare shine istighfari da salatin annabi da hailala. Mafi girman ibadar dare shine ka tashi ka kwankwasa wani gida ka kai masa abinci. Shi yasa wani sai ya aje buhu 1000 na shinkafa sai dare Lailatul Qadari sai je buga gida 1000 ya aje musu buhu 1000. Da fatan Allah ya karɓi kowane buhu ɗaya ya yi ibada shekara, ya yi wata 1000 yana ba da buhun shinkafa ɗaya. In ka tashi kai sallah ko raka'a biyu ce Allah ya karɓa, to wannan sallah ta fi kai shekara, kai wata 1000 kana yin ta. In karatun Qur'ani kai yafi na wata 1000, in sallah kai tafi ta wata 1000, in istighfari kai yafi na wata 1000. Na'am, kaga albarkar me? Albarkar lokaci, albarkar guri, mutum mai albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda manzon Allah mai albarka ne, komai nasa ma mai albarka, rigar da ya sa ma sai ga ta shafo albarka, sai a wanke ta a sha a warke. Yawun bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya tofar sai a tare a shafe jiki da shi ayi albarka. In ya kaki sai a tofe a tare a shafe jiki da shi. In ya alwala ruwan da ya taba jikinsa ya alwalan sai sabai su ta kokawa ana ɗiba. In aka yi masa aski ai ta kokawa akan gashin saboda albarka. Amma kaga ba a wa kowa wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a yi wa Abubakar ba. Ba wanda ya sha ruwan alwala Abubakar. Ba wanda ya aje gashin sayyidina Abubakar. Ba wanda ya ɗauki ruwan alwala Abubakar, saboda sun san wannan abin kususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Komai nasa mai albarka. Yayi bawali ma a cikin kasko, a cikin abin nan, wata ta ɗauka ta sha. Kuma ya ce ita da ciwon ciki har abada. Saboda baya fita da daddare, in yayi abin nan sai ya aje ƙarƙashin gado. Ita kuma ta tashi tana jin kishirwa, yana na cin ashifa, sai ta ɗauko ta sha. Ta ɗauka ruwa ne ta sha. Da safe ya ɗauka zai fita da shi, ya ce ta ce ai na ji kishirwa ne na shanye, ya ce to ke da ciwon ciki har abada. Akwai wanda ya masa ƙaho sai ya shanye jinin. Ina abin da ya ce ai ya kai shi inda ba za a ƙara ganin sa ba.
ويل لك من
Eh, ya ce to wailu laka min wa shine ya shahada, shi kuma shahada yi. Allah saboda wannan Allah ya sa ya shahada. Shine mutum mai albarka, da guri mai albarka, da zamani mai albarka, da kalma mai albarka. Ka faɗi kalma ta gaskiya jama'a su ji, sai ka ga mutum 1000 sun ɗauka sun yi amfani da ita, to ta yi albarka. Wata kuma kai faɗi kalma kai kanka ma baka tsaya akan ta balle wani ya ji ya ɗauka, ba ta da albarka. Akwai karatu ma mai albarka, akwai karatu mara albarka. Kai ta yin karatu, kai ta yin karatu, duka iya ulumul ala da ulumul gaya, ka samu shaida iri-iri da certificate iri-iri, amma jiya tashi a banza saboda ba albarka. Yasa komai Allah ya masa albarka. To waye mai ba da albarka? Allah. Kenan shi kadai ake neman tabarruk da shi. Shine ashe yasa tabarakasmu rabbika, nemi albarka da sunan Allah. In zaka fara abu ka ce bismillah, atabarraku bismillah, ina fara da sunan Allah. To da haka malaika wannan a matsayin wato buɗe mana ƙofar menene albarka, wa ke ba da albarka, ina ake samun albarka, ya ake saka albarka. Akwai albarka mutanaqila, akwai kuma albarka sabita. Akwai albarkar da take lazima ce akan mai ita, ba ta tashi ta je wani guri. Akwai kuma albarkar da ta tanakkal daga jikinsa, za ta iya tashi ta je jikin wani, ta je jikin wani, ta je jikin wani, jikin wani. Now.
وقوله فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
Wannan aya ana kafa hujja da ita akan wato tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i wa sifati. Rabbus samawati wal ardi fa'budhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samia. Kaga a nan an tabbatar da wa Allah ta'ala tauhidi guda uku. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Kalmar rabbu ta zo, samawati ta zo, al ardi ta zo, wa ma bainahuma ya nuna sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu gaba ɗaya na Allah ne shi kaɗai. Amma sai ce rabbu, rabbu al-khaliqu, rabbu al-maliku, rabbu al-mudabbiru. Wanda duk bai halitta ba za a kira shi rabbu ba. Duk wanda bai mallaki halitta ba za a kira shi rabbu ba. Duk wanda bai gudanar da halitta ba za a kira shi rabbu ba. Haka waɗannan abubuwan guda uku khususiya ce ta Allah shi kaɗai. Babu khaliqu illa Allah, babu mudabbiru illa Allah, babu almaliku, babu almudabbiru, babu allazi khalaqa. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu. Innal ladzina tad'una min duna lan yakhluqu zubaban. To amma al-khalqu yana ɗaukar ma'ana biyu. Akwai khalqu bi ma'ana ijadu shay'i min al-adami. Akwai khalqu da ma'ana tasayyiru shay'i min suratin ila ukhra. Khalqu na farko kirkira abu daga babu, wannan ba fasaha bace da wani zai iya yi, ba kuma ilimi ne da wani zai iya koya ba. Ba wata jami'a da za ta ce ka zo a koya maka yadda ake kirkira abu daga babu, sunan fannin kirkira abu daga babu. Kawai a zo a ce babu za a dinga koya muku sai kuma ta zama akwai. Ba wannan fannin a duniya. Babu fannin mayar da babu akwai, ko babu fannin mayar da akwai ya koma babu. Sai dai ya koma wani abu. So in ka ƙona itace sai ya koma gawayi. In ka ƙona gawayi sai ya koma toka, toka kuma ta koma me? Saboda an ta tafiya dai, an ta tafiya. Ba za ka iya rasar da abin da yake akwai ko ba za ka iya samar da abin da babu. Mai yin wannan shine Allah. Shine zai mai da babu ta koma akwai, ya mai da akwai ta koma babu. Wannan shine ijadu shay'i min al-adami. Amma ka ɗauki abu ka ƙera, ka ɗau katako, bishiya, kai mai da ita katako, daga katako kai kujera, ko ka ɗauki ƙarfe ka yi lauje, ka ɗauki ƙarfe kai allura, ka ɗauki ƙarfe kai gatari. Wannan tahwilu shay'i ne min suratin ila ukhra. Ka mai da wani abu daga wani abu ya koma wani abu. Wannan fasaha ce. Amma ijadu shay'i min al-adami, idamul mawjud da ijadul ma'dum, idamil mawjud da kuma ijadul ma'dum, babu wannan sai Allah. Ba mu yin wannan. Maliku kuma mulki da Allah ya ce mulki nasa ne shi kadai. Ai mulkin da muke yi na aro ne. Za ga duk kuɗinka sai ka ga an ce da ya mutu sun zama na magada, in sun mutu sun zama na magada, in sun mutu sun zama na magada, in sun mutu. Allah an yarisal ardu, laysa Allahu al-ardu wa man alaiha. Kaga abun ya koma ga Allah. Inna nahnu narisul ardu wa man alaiha. Ku gama cin gadan, ku bar mun gadan kayana. Kaga mulki, kuma mulki Allah bai taɓa ba wani mulki mutlak ba. Ba wanda ya taɓa yin mulkin sama. Ba wanda ya taɓa yin mulkin duk duniya gabaki ɗaya. Duk kuma ko yayi mulkin duk duniya gaba ɗaya ila muddatin ne. Allah ya sa lokacin da ko shi zai ƙare ko mulkin zai ƙare. Sannan mulkin Allah mulki da mulki, mallaka da gudanarwa. Za a iya zama kana mulkin Najeriya amma ba kowane gida ne na Najeriya kayanka ba, ba kowace dukiya ce ta Najeriya kayanka ba, ba kowane gida ne a Najeriya. Mulki da milki kayanka ne kuma kana mulkinsa. Za ka iya mulki ba kayanka ba ne, ko? Sannan kuma za mulki za ga yana da iyaka ko na ƙasa ko na jiha ko na local government, sannan yana da muddar ƙarewa ta hanyar tenuwa ko mutuwa ko kuma juyin mulki. Shikenan. Haka cikakken mulki mutlaq shine na Allah. Tadbir, yudabbiru al-amr min as-sama'i ila al-ard, yudabbiru al-amr ma min shafi'in illa min ba'di iznihi, yudabbiru al-amr fasil al-ayat. Zaka ta ganin sa alqur'ani gashi ne, yudabbir yudabbir yudabbir. Shine tadbiri, shiryawa, the organizer, mai gudanarwa, mai shiryawa, mai tsarawa. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Yayi sama da wasu, yayi ƙasa da wasu, ya bawa wasu, ya hana. Alhaq adhaka wa abka. Duk kukan da ake a duniya da duk dariyar da ake a duniya, Duk mutuwar da ake a duniya da duk rayuwar da ake a duniya da samu da rashi da sama da ƙasa duk yana hannun Allah.
لا وأغنى.
Da wadatarwa da kuma talautawa duka. Samaniyatin tajri alal nasi kullihim fala budda an tajri alayka thamaniya sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya. Da kamar shi ce rabbu sawati wa ma bainahuma, sai ce fa to tunda shine mai wancan, sai kafa hujja da tauhidin rububiyya wajen tauhidin ya ce fa abudhu. Tunda shine rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma, a ya cancanci abota masa kuwa. Sai ce fa abudhu, sai je kaka bauta masa. Kuma wasdabir li ibadatihi, kai haƙuri da bautar. Bauta ba ta zo maka da abin da kake so. Akwai bautar da kalbiya ce, akwai bautar da ƙauliya ce, akwai bautar da fi'iliya ce, akwai bautar da maliya ce, akwai bautar da badaniya ce, sai ka tashi ka motsa jikinka, kamar sallah da azumi badaniya ce, kamar maliya kamar zakka, ko badaniya ce maliya kamar aikin haji, ko ƙauliya ce kalbiya ce kamar kalmar shahada. Duk ibadun musulunci ba sa fita daga waɗannan guda biyar. Ko a ce ka tashi ka yi da bakinka kamar karatun Ƙur'ani, tasbihi, sallama, istighfari, hailala, da baki ake yi, ƙauliya ce, ibada ce ƙauliya, ibada ce badaniya, Allahu akbar, ruku'u, sujjada, ɗagowa, badaniya. Azumi badaniya, saboda cikinka ne, ba za ka ci ba, za ka sha ba, za ka yi kaza ba, su ne badaniya ne. Zakka maliya ce, kuɗinka za ka cira ka bayar, ibada ce amma da kuɗi ake yin ta, su zakka da sauransu. Ibada ce badaniya maliya murakkaba min al-mali wal badan, kamar aikin haji, ka je da kanka kuma ka ba da kuɗinka. Ko ibada ce kalbiya itiqadiya wacce zaka kudire a ranka. Al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. In Allah ya yarda da abu ya shar'anta shi, ya zama ibada. Kuma ibada ba ta fita daga yi ko bari. Yi a bisa wajabci ko yi a bisa istihbabi, bari a bisa haramun ko bari a bisa makaruhi. To ya ce hal ta'lamu lahu samiya, shin ka san wani da yake kama da Allah a cikin sunayensa ko siffofinsa ko samuwarsa? Samiyu shine shabihu, wanda zai kama da kai ko ya daidai da kai.
ولم يكن له كفوا أحد.
Kufu'u, asalin kufu'u shine sa'a. Shi sa akan za a aure ake ce a samu kufu'i. Ko? Kufu'i. An ce kufu'i a aure shine addini da hurriya. Su ake duba. Kafiri ba zai auri musulma, musulma ba za ta auri kafiri ba. Shi sa da kafirai za su zo su musulunta, sai a duba wani addini suka shigo. Idan Kirista ne su ko Yahudawa ne suka musulunta, shike sabata ala nikahihima, sai su tabbata akan auren su, ba sai an sake ɗaurin aure ba. Idan matar ta fara zuwa ta musulunta, tana musulunta, to auren su ya mutu da mijin, ko Kirista ne ko ba Yahude ko ba maguje. Idan ko mijin ne ya zo ya musulunta, in Kirista ne ko ba Yahude, ta auren nanan, tunda dawa musulmi zai iya auren ba Yahudiya ko ba Nasariya, amma an ba maguje ne, to shi kuma aure ya mutu. Idan ta yi kafin ta gama istibra'i, in shi ma ya musulunta, sai a damar da matarsa. Saboda kufu'in addini ake duba. Mutum ba zai zo ya sallama duk kirkinsa ba ma guje ne ka ɗauki yarsa ka baka ba, ka bashi ba. Mutum ba zai sallama duk kuɗinsa, duk arzikinsa, duk mulkinsa, duk kirkinsa yana addinin Kirista ka ɗauki yarka ka bashi ba. Mutum ba zai zo ya sallama gidanka duk kirkinsa da addininsa da mutuncin zinancinsa yana ba Yahuda ka ɗauki yarka ka bashi ba. Saboda ba kufu'i na addini. To sai kufu'i na hurriya kuma. Ba za ka ɗauki yarka ka ba bawa ba. Shi ma ɗan ba a so ya auri baiwa sai idan yana jin tsoron zina. Saboda ya haifi ‘ya'ya kamar awaki ne, sai da su za yi. Kaga kufu'i a nan shine hurriya da addini. Amma sauran abubuwan a ce ai shi ba Yarabe ne, ita Bahaushiya ce, ko shi inyamuri ne, ita Bahaushiya ce, wannan ba bambanci a musulunci. Kowace kabila ba tafi kowace kabila ba sai da tsoron Allah. Da haka idan aka samu inyamuri mutumin kirki mai addini, ka bashi yarka a karama kalla. In ka samu Bayarabe mai addini, ka bashi yarka. Wannan kabilancin musulunci so yake ya zama kawai alama ce ta gane girman Allah, cewa zai iya bambanta mu. Wa min ayatihi khalqu samawati wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Wannan aya ce kawai, ba yana nufin mu zo mu gaba A kashe wani saboda yana wata kabila, ko a cutar da wani saboda yana wata kabila, ko a rena wani saboda wata kabila, ko a kaskanta wani saboda yana wata kabila, ko a tozarta wani saboda yana wata kabila ba. Allah ma shi ya sanya hakan. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Limaza? Litaqatalu, litaqatalu, lita'arafu. La ba la litaharabu ko lituqati, a'a, lita'arafu, ko litashajaru, a'a, lita'arafu. Shi yasa ya ce lita'arafu, saboda ba bai ce lita'arifu ba, sai ya ce lita'arafu. Ala wazni mufa'ala. Ka fahimci al'adata da yarena da addini na da zamantakewa ta, in fahimci taka. In an zo addini kuma ya hukunci akan al'adun mutane, masu kyau ya karɓa, marasa kyau ya watsar. Yanzu wani aure da ake a wani gari, wata ƙabila can kusancin Sudan, idan ka ga 'yan mutum kana so, sai abokanka su rako ka da dorina, sai ka zauna, uban yarinya dinga dukan ka sai ya gaji, sai ya zane ka tas, ya faffasa ma jiki, sai ka ɗauki amarya ka tafi da ita. Shine sadakin. Kaga wannan ai ba zai yi ba. Gama waɗannan masu yin shaɗi ne da su ma sun daina yin shaɗin. To su suna yin shaɗi, su ba haka suke, su ba shaɗin ma ake ba. Kawai sai ka nan kaga yarsa kana so, shikenan, sai ka je kai salama da shi, da kai da abokanka, cewa mun kawo mai son yarka, sai ce to tsugunna, sai a kawo dorina an shafe ta da man shanu. Uban ya da ya ta duka, ya ta duka, ya ta duka, jini na zuba, sai ya zana mutum tas. Shikenan sai ya ce to congratulations, an samu amarya. Kaga wannan al'adar, eh. Eh, to kaga wannan ai ina, wannan ai ba za ka karɓe shi ba. Za ka ta ganin al'adu a cikin harkar auratayya. To kaga wannan dole a watsi da ita. Ko kafin zuwa musulunci ai ana yin aure kala kala, da musulunci zo ya rushe, ya ɗau wannan kaɗai, inda shi ne ya dace da hankali da shari'a. Shi yasa ya ce Allah ba shi da kufu'u, bai kasance wani, walam yakun ahadun kufu'an lahu, babu wani ɗaya na kira fi siyaƙin nafi, ko a mala'iku ne, ko a mutane, ko a aljanu, ko a sama, ko a ƙasa, ko mai rai ko mara rai, ko babba ko ƙarami, babu wani abin da za a ce wannan kufu'i ne na Allah, babu shi. Shi yasa wannan ayar tana ƙara tabbatar mana cewa ba wanda ya cancanci a yi masa sujjada, a bauta masa, a roƙe shi, a gaya masa buƙatu, a gaya masa damuwa in ba Allah ba. Kai wannan ga wani Allah ma rena Allah ne. Shi kuma wancan ka bashi sifar Allah, shi kuma Allah ka bashi sifar mutum. Domin ka cewa Allah ba zai iya maka ba, kaga mutum ne ai ba zai iya ba. In kuma ka kai wa mutum zai iya, kaga ka mai da mutum Allah da ka kai masa kace shi zai iya. Kuma da ka ki kawo wa Allah a matsayin kana ga Allah ba zai iya ba, ka mai da Allah halitta, kuma ka mai da wani Allah Allah, kuma ka mai da Allah ba Allah ba. Idan ka kyautata wani zato, ka je ƙofar gidansa akan ya baka wata buƙatar da ka ƙi gaya wa Allah da daddare, to ka kyautata ma wannan zato cewa in ya ganka zai tausaya maka, ko in ya ji maganar ka zai yarda ya baka. Shi kuma Allah ka munana masa zato da kake ganin ka gaya masa ba dole ya maka ba. Shi yasa abin da yake cewa alfaqarul kamil aw az-zullul kamil wal hubbul kamil. Yace abin da ake so dan adam ya kai, Ibnu Qayyim gaba ɗaya da ya gama bayani akan meye ibada sai dunkule ta a kalma biyu. Yace al-hubbul kamil wa zullul kamil. Abin da ake so dan adam ya kai gaba ɗaya a rayuwarsa, abin da Allah yake so ka kai, ka zama ƙololin masoyin Allah kuma ƙololin mai ƙanƙan da kai a gaban Allah. Lokacin da ka kai mai ƙololin mai ƙanƙan da kai a gaban Allah, to ka daina kallon abin da kake yi sai dai abin da ake maka. Ba za ka ce ka yi sallah ko ka yi azumi ko ka yi zakka ko ka yi haji ko ka yi, ba ka kallon wannan abin da ake maka kake kallo, ba abin da kake yi ba. Ma wani gani yake kamar ma sallar da yake yi kawai ma yawa Allah wani abu ne. Yace so ake ƙoli ƙolin ka kai ka daina kallon kanka, kana kallon abin Allah yake maka. Shi da al-ikhlas wal mushahada, shi ne an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun fa innahu yaraka, shi ne al-mushahada wal ikhlas. Shine ƙoli ƙolin abin da ake son mutum ya kai a ibada. Ka shafa kowa a gabanka, ka san komai da komai da kowa da kowa na Allah ne.
Ko wani ya baka, to Allah ne ya baka ta hanyarsa. Bisa aka tambayi wani, liman hazal ibl? Yace lillahi fi yadi. Wannan raƙuman da aka gani mai yawa na waye? Yace na Allah ne a hannuna. Ya san Allah zai iya karɓewa daga hannunsa ya miƙa wa wani. Zaka duk abin da ka gani a hannunka na Allah ne, Allah ya baka ka riƙe, ya ga ya zaka yi da shi da ya baka riƙo. Ya baka riƙon mulki, ya baka riƙon ilimi, ya baka riƙon kuɗi, ya ga me zaka yi da kuɗi, me zaka yi da ilimi, me zaka yi da mulki. Shikenan fa. Shi yasa ya ce walam yakul lahu kufuwan ahad.
قوله فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Niddu, shi kuma niddu da kufu'u da samiyu, duka waɗannan yana nufin wato niddu shi kishiya kuma. Kishiya shi kuma ka ce ayi ya ce a'a, ka ce a bari ya ce ayi. Shi sa Allah ta'ala ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Wannan shi ake kira alhujajul aqaliya. Idan da a ce saman nan da ƙasan nan akwai wani ba Allah ba, da sun ɓaci. Me ma'anar da sun ɓaci? Saboda ɗayan uku ne. Idan Allah ya zama misali biyu ne, to ko dai ƙarfinsu ya zo ɗaya, ko ɗaya fi ɗaya ƙarfi. In ƙarfinsu ya zo ɗaya, to dukkansu ba Allah ba ne. In ɗaya fi ɗaya ƙarfi, to wanda aka fi ƙarfin ba Allah ba ne. To kuma dole a samu hakan. Yadda za a gane, sai wannan ya ce mutu, wannan ya ce kakka mutu. To in baka mutu ka rayu ba, kowa bai da iko kenan. In kuma wanda ya ce ka mutun ka mutu, wanda ya ce ka rayu shi kuma ya kasa raya ka, to wanda ya ce ka mutun ka mutu shine Allah. Wanda ya ce ka mutu ka ƙi mutuwa ba Allah ba ne. Shi ne alhujjajul aqaliya. A hankalce ba za a taɓa yiwa ai Allah biyu ba. A shar'ance ba zai yi ba. Ya zama mai ba ai ba ma mu koma ga ma tauhidi ba. A'a, a kowace unguwa mai unguwa ɗaya ne, da an yi biyu za su kama rigima. Kansila ɗaya ne, da an yi biyu za a kama rigima. Ciyama a kowace local government ɗaya ne, da an yi biyu an ce kowa yana da executive power, kuma ciyaman biyu, ko kowace jiha ya mata gwamna biyu, ko yana da executive power, wallahi kashe kashe za a yi. Wannan gwamnan ya taho da jiniya, wannan ya taho da jiniya, suka yi karo, wa zai matsa, wa zai koma da baya? Executive, wannan ma executive, wannan yana da power, wannan yana da power, daidai wannan yake da wannan. Wannan ya ce a je a yi wancan titin, wannan ya ce ka a yi. Wannan ya bajet, wannan ya bajet. Na? Wannan ya baje, wannan ya baje. Ba zai yi ba. To kuma ba kwa san shugaban ƙasa, kowace ƙasa ɗaya ne, ba a yin biyu. Kuma a ce biyun duk suna da fawa iri ɗaya, kowa mai faɗa a ji ne, kowa ya gwamnoninsa, kowa ya majalisar zartarwarsa, ya majalisar dokokinsa, kuma a ce a ƙasa ɗaya, kuma a lokaci ɗaya, kuma a guri ɗaya, ba a yi. To ya za ku wa Allah kishiya? Kuma ba ku so a yi muku. Kowane gida mai gida ɗaya ne. Kowane masallaci akwai babban liman, chief imam. Kun gani ragowar duk na'ibai ne. In ya ga dama ma ya ƙi baka kai sallar ba. Ko na'ibi har Allah Allah yake yana addu'a Allah ya kawo rashin lafiya, liman ya bashi ya ɗana. Allah ya sa liman ya yi zazzaɓi a bashi ya ɗana. Shi kuma liman duk tafiyar da ya san za ta faɗo juma'a sai ya ɗaga ta. Za sa wata rana ana magana wai me yasa da vice president na kowane zamani da deputy gwamna na kowane zamani suke shan wahala. Na ce haka na'ibai ma suke shan wahala a masallaci. Haka na'ibai suke shan wahala a masallaci. Ai duk wanda aka ce yana jiran gado a kara makalla, to sai baka nan fa fawarsa take aiki. Ka yadda kai baka nan. Wani na'ibin da an ba shi ya huɗu ba ɗaya shi ke liman ba zai ƙara hawa mumbarin ba. Ya san ƙulubotan da zai yi akan mumbarin. In ya hau ya huɗu ba da wancan limamin ya hau sai tari ya kama shi. Ya ce sauko na'ibi ya hau. Shi kenan. Ana nan ana rigima ku da na'ibi da liman. Eh, ai jefe limamin za a yi. Eh, da ya hau mumbari sai ya faɗo. Na'ibi ya jefe shi. A wata rana can baya, wata rana na kawo shawara cewa wannan daular da ake a Misira ɗin nan ta imma, sai na ba da shawara cewa da ɗauke limamai a kai su Kwana nawa ake yi ma? 40 ne ko? Eh. To ka gani, da wata 3 ake yi, a je a ta zuba wa limami karatu a Misira. Ya haɗu da manyan malamai, malamin nahawu ya zo ya ta zabga maka, na luga ya zo, na Ƙur'ani ya zo, na hadisi ya zo, a taimaka karatu, a goge ka sosai, ka zo ka hau mumbari kana jijjiga. Amma wani in ya tafi wata 3 nan gani yake kafin ya dawo na'ibi ya ƙwace mumbari. To da na kai wa wannan gwamnan lokacin na kai masa, na ce ga wani shiri ana a Misira, Jami'ar Azhar, kai da kanka kaiwa ambassador na Najeriya na Masar, na Najeriya da ke Masar da kuma na Masar da ke Najeriya, kai musu magana a ba da dama duk shekara mu dinga ɗaukar limamai daga Kano 100 ko 150, gwargwadon yadda gwamnati za ta iya, ana kai su su yi wata 3 su goge su dawo. Sai ce min, to limaman za su yarda su yi wata 3 a waje su ba na'ibai? Yana faɗa haka zama kai shiru, ce to shi na farko ba zai ba da na'ibinsa ba, da ya san na'ibi zai je yau karatun da zai wuce shi. Shi ko ba zai tafi ya bar na'ibi wata 3 baya nan, wata 3 baka nan na'ibi. Ina jin dalilin fa lalacewa program ɗin kenan yakewa. Dalilin yakewa kenan. Su suna zuwa ai su tsarin da suke yi ba a na'ibi. Irin tsarin Saudiya suke yi. Kawai limamai a masallacin nan uku ne. Babba ya biyu, ƙanana su ɗaiɗai. Timetable ake. Zaka kowa zai dinga limanci duk wata. Ka yi ɗaya, wannan ya ɗaya, wannan ya ɗaya. Zaka kowa zai goge. Ba sai ranar da aka ce ka yi shekara 10 kana na'ibi baka taɓa hawan bari ko sau ɗaya ba. Ranar da aka ce liman bai da lafiya kana murna, ranar da liman ya mutu kana murna, me zafi? A ce kai ba za ka ɗaukaka ba sai ranar da liman ya mutu. Ba za ka hawan bari ba sai ranar.
Wala wani limamin kai na kan gadon asibiti.
Yana kan gadon asibiti limamin.
Wallahi haka ne taso ba sallame.
Kaji.
Bai sallamar ba.
Limami yana gadon asibiti, Juma'a ta ya taso ba a sallame shi ba. Idan ya zo ya hau mumbari.
Wani ɗan uwansa ne sake cewa munafiki. Ba mutum ba. Ba mutum ba.
Inna lillahi.
Za ka mamaye ni ko? To na dawo.
Kaga akwai aiki wallahi, akwai aiki.
Kuma anan Kano.
Sosai. To shi yasa niddu da ka gani, a gani niddu ba wanda yake son niddu. Wa bi diddiha tatabayyanu al-ashiya'u. Wa diddu yuzhiru husnahu diddu. Wa bi diddiha tatabayyanu al-ashiya'u. Ba a san diddu. Ko a ina ba a san mace wani ne yawa ta sake shi ta dinga bala'i, ta dinga tsalle har ta suma, ta yi zage-zage, ta yi masa ashariya, ta kama sunan babansa da baba duk ta zaga. Shi ne ɗauko ta ya kawo min ƙararta. Na ce ai duk wani abin da ta bata cin hankalin ka, ta ce ƙwarai ko malam. Duk wani magana da wani ce duk bata cin hankalinta. Ta ce gaskiya ne malam, duk ban san abin da na faɗa ba. Ai in ba ma macen ba, ai ba wanda yake karɓar kishiya fa a duniya. Ya sa mata an zaka musu kishiya kai ta lallashin su, saboda akwai ciwo a karamaka. Sosai, ita kaɗai ake wa kishiya a duniya. Ba a wa gwamna kishiya. Na ba a wa ciyaman kishiya, ba a wa liman ma, liman ma ba ya saki.
Wannan ni kai da wani ka zo na yi ne aka bai da yau ake ta tazarci tazarci ai.
Eh. Kai, Allah ya sa mu dace. To nan za mu tsaya.
Jazakumullah.
Eh.